Ya zama buɗaɗɗe. Wa zikira, an kuma ambata ga ruwayan Abdullahi bin Salami wa Ka'ab al-Akhbari fi ba'ali, a cikin sashen turuqihi, hanyoyin hadisi, an Ibn Ishaqa, daga ɗan Ishaqa, wala sakhibin, can ya ce sakhabin, nan ya ce a nace ruwayan wala sakhibin, ba mai kururuwa ba ne, fil aswaqi, a cikin kasuwanni, wala mutazayyinin, ba mai ado ba ne da alfasha, wala qawwalin, ba yawan mai gangano ba ne, lil khana, ga alfasha ne. Usaddidu li kulli jamilin, yana katartar da dukkan abin da yake mai kyau, wato duk abin da zai faɗa sai ya daidaita shi ya zama mai kyau. Ya wa ahabu lahu kullu khuluqin jamilin, sannan Allah ya ce ina bashi dukkan ɗabi'a na karamci da gare shi, don Allah ya sa a rubuta a Taura. Wa aj'alu sakinata, zan sanya natsuwa, libasa, tufafin wannan annabi Muhammadu. Wal birra, zan sanya alkhairi, shi'arahu, shine taguwansa. Wa taqwa, tsoron Allah, lamirahu, shine zuciyarsa. Wal hikmata, hikima, maqulahu, shine abin fahimtarsa. Wasidqa wal wafa'a ɗabi'atahu, zan sanya kuma gaskiya da cika alkawari ya zan ɗabi'arsa. Wal afwa wal ma'rifa khuluquhu, zan sanya afwa da ya sanin ya kama da ɗabi'unsa. Wal adala, zan sanya adalci, siratahu, ɗabi'arsa. Wal haqa, gaskiya, shari'atahu, shari'arsa. Wal huda, shari'a, imamahu, shine jagoransa. Wal islamu, musulunci, millatahu, shine addininsa. Sannan wa Ahmadu ismuhu, sunansa Ahmadu. To Allah ya rubuta wannan sifofi a cikin Attaura ga annabi Muhammad. Wudi bihi ba'd lalatin, ina shiryar da mutane da shi bayan sun bace. Wa u'allimu bihi ba'da jahalati, ina sanar da mutane da zuwan annabi bayan jahilci. Wa arfa'u bihi, zan ɗaukaka waɗansu da shi, ba da hamalati, bayan humuli, ma'ana bayan ƙasƙanci. Wa usammi bihi ba'da nukrati, ana ambatona da shi bayan na kira, ma ba'da nukrati, bayan na kira. Wa ukassiru, ina yawaitawa, bihi, da shi, ba'da qillati, bayan ƙaranci. Wa uguni, ina wadatawa, bihi, da samuwar annabi, ba'da hailati, bayan talauci. Wa ajma'u, ina tarawa, bihi, da shi, ba'da furqati, bayan rabuwa. Wa u'allimu, ina tara, baina qulubin, tsakanin zuciyoyi, mukhtalifin, masu saɓani, bihi, da shi. Wa ahwa'in, da soye-soyen zuciya, mutashattita, da masu bambanta. Wa umamin, da al'ummomi, mutafarriqatin, masu rarraba. Sanya al'umma su ne fiyayyun al'umma da aka fitar a cikin mutane. Wannan ruwayan shi Abdullahi bin Salami kenan da Ka'ab al-Akhbari, duk manya-manyan malamai ne na Taura suka musulunta. A wani hadisi, fi hadisin akhara, akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ba mu labari an sifatihi, ga sifar da a cikin Attaura. Allah ya rubuta cewa abdi Ahmadu, bawa na mai suna Ahmadu al-Mukhtar, zababbe, mauliduhu, mahaifansa, bi Makkata, a Makka, wa muhajiruhu, wurin ƙauyen, Madina ce, a Madina. Aw qala, ko ya ce ba Madina ba, muhajiruhu Daibata. Ummatuhu, al'ummarsa, hammaduna, masu yawan godiya ne shi Muhammadu, mu kuma hammaduna, masu yawan godiya ga Allah, ala kulli halin, bisa kowane hali, halin tsanani, halin daɗi da rashin, duka mukan ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, waɗannan da suke bin manzo annabiya, annabi ummi, al-ayata, ayoyi biyu. Qad qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce A cikin kirarin da yake ma annabi, fa bima rahmatin min.